لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى محمد بن عبد الله المجتبى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Iyayena mata a wannan gari mai albarka, garin Duwala, ɗaya daga cikin jihohi manya-manya a ƙasar Kamaru, a wannan makaranta mai tsohon tarihi, École Franco-Arabe, a wannan gari na Duwala. Sannunku da zuwa, lale maraba, sannu mon e warki, in ji Fulani, lale mooɗon, lale boɗɗum. Allah ya sa albarka, Allah ya ƙara lafiya da imani. Kamar yadda Allah ya rubuta za mu haɗu da ku a yau a wannan makaranta don gabatar da wa'azi na musulunci da iyayenmu, ga iyayenmu mata. Ina fatan Allah ya sa mana albarka cikin abin da za mu faɗa. Allah ya raba mu da aikata kuskure. Allah ya sa bayanin da zan yi ku gane, ku fahimce ni. Allah ya sa kuma mu amfana da abin da za a faɗa. Yau shine zamanmu na farko, kuma za mu yi magana ne akan abin da yake da alaƙa da rayuwarku, shine kulawa da 'ya'yan da Allah ya baku na ni'ima. Yaya mace ya kamata ta rayu a gidanta da 'ya'yanta, saboda ba mu isa mu raba ku da 'ya'yanku ba. Da inda ka samu mace, za ka ga akwai ɗa a hannunta, ko wanda ta yaye, ko wanda ya girma, ko wanda yake suna tare. Abu na farko, muna cikin damuwa ƙwarai da gaske dangane da lalacewar tarbiyyar 'ya'yanmu. Kuma yawanci maza suna ɗora muku nauyi su ce ku mata, kamar yadda suke faɗa, ba wai na yadda ba, ku mata ku ne tushen lalacewar tarbiyyar 'ya'yanku. Wata ta nuna tana son 'ya'yanta, ba ta son laifinsu. Wata ba ta iya faɗa wa ɗanta. Wata kaza, wata kaza, wata kaza, wata kuma ba ta kula da tarbiyya. Sai gadaran haihuwa, gadaran tara 'ya'ya, musamman wanda take da kishiya, wance ta haifi biyar, ni ma sai na haifi takwas. A yi ta yi a gida, ana ta kishin tara 'ya'ya, kamar 'ya'yan awaki ake tarawa. To matsalar ku kenan, akwai gadaran haihuwa amma ba gadaran tarbiyya. To yau za mu yi bayani akan ya ya kamata ki kula da 'ya'yanki don Allah ya miki albarka. Ni da nake zaune a gaban ki kina saurara na, ni ma ɗan wata mata ne. Sunanta Malama Hafsatu, tana cikin kabari tana kwance. Allah ya ji kanta da rahama, ta yi mun tarbiyya, ta yi mun duk abin da ya kamata ta yi mun. Yanzu tana kabari tana kwance, ina kai mata lada. Ina so ke ma ki zama irin ta, ki samar da mutanen ƙwarai na kirki da za su zo su yi wa Allah aiki, su yi wa al'umma aiki. Ko kina kwance a kabarin ki, ɗanki yana kai miki lada. In kin samu wannan, ni buƙata ta ta biya. Iyaye na mata, ku sani cewa 'ya'ya ni'ima ne. Al'auladu ni'matun, al'auladu hibatun. Ni'ima ne kuma kyauta ne Allah ke bayarwa. Dan adam yana so a bashi kyauta, mutum ma ya baka kyauta, kana so, ballantana Allah ya baka kyauta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah ce: lillahi ma fis samawati wal ardi, yahabu, yakhluqu ma yasha'u, yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Na Allah ne abin da ke cikin sammai, na Allah ne abin da ke cikin ƙasai gaba ɗaya. Idan Allah ya ga dama yana ba wasu ‘ya'ya mata zalla. Kin ga da Allah ya zo magana sai ce ya ba wa wasu ‘ya'ya mata. Shi kuna da matsayi a wajen Allah. Da aka zo faɗa, ku aka fara ambata. Yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur. Wani kuma sai Allah ya bashi ‘ya'ya maza. Yanzu a cikin ku akwai wanda gaba ɗaya ‘ya'yanta mata ne. Kar ki damu, Allah yana sane da ki kuma ya taimake ki, ya miki arziki. Za mu yi bayani akan falalar 'ya'ya mata insha Allah. Wata kuma a cikin ku Allah ya bata 'ya'ya maza zalla.
Ke ma karki damu, arzikin da Allah ya baki kenan. Wani kuma sai Allah ya bashi maza da mata. Kamar yanzu ni da nake zaune, Allah ya bani maza, Allah ya bani mata, kuma duka ina son kayana, na gode wa Allah. Ba zan ce dole sai ya bani maza zalla ba, ba zan ce dole sai ya bani mata zalla ba, dukan suna da amfani a cikin al'umma. Da haka ke uwa, kamar gona ne da ake iya shuka masara a cikinki, a shuka wake ta fitar, a shuka shinkafa ta fitar, a shuka albasa ta fitar, a shuka tumatir da tattasai da kaza da kaza. Ke akwai alheri a tattare da ki. Da haka ki gode wa Allah da abin da Allah ya baki. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah ya ce wani kuma sai Allah ba shi aqimi. Me aqimi? Wanda baya haihuwa, alladhi la yuladu lahu. Kin nema, kin nema, ba a bayar ba. Ga wata kuma ta ce, "Malam, ai mun addu'a, ƴaƴan nan sun ishe ni haka," saboda ta haihu akai akai, haihuwan kunika, yau haihuwa, gobe goyo, haihuwa, ita tana so ta huta. Wata kuma tana nema, abun ya gagara, Allah bai bayar ba. Namiji a cikinmu akwai mai 'ya'ya da yawa sun masa yawa, wani kuma yana neman 'ya'yan bai samu ba, aƙimi ne. Ya auri mata huɗu babu, ya canja wannan babu, ya canja wannan, yana sake mace da sun rabu, insha Allah sai ga tana haihuwa wani gidan. Haka Allah ya ga dama, ke ma kuma haka Allah ya ga dama ya baki. Dan haka a nan gurin, yan uwana, zan tunatar da ku ɗaya daga cikin maganganu da malamai suke faɗa, magabatan mu, Wasila ibn al-Asqa, sahabin Annabi ne, Allah ya da shi, ya ce inna min yumnil mar'ati tabkiruha bil unsa qabla dhakari. Yana cikin albarka da Allah yake wa ya mace, farkon haihuwanta, mata farkon haihuwa a gidan miji sai Allah ya bata ya mace. Wannan yana nuna matan nan mai albarka ne. Lianna Allah ba da bil inasi, dan Allah da ya zo ya fara ambatan yaya mata, ba irin ki ba, kina kin yi wa Allah godiya akan damar da ya baki, kina bakin ciki saboda Allah ya baki ya mace. Ya mace ba abin ki ba ne, ya mace alheri ne, ya mace albarka ne. Da ba dan ke ba da ba haifi kowa ba. Me zaki damu dan Allah ya baki ya mace a farko? Wai ita ta fi so ta samu ɗan namiji. To kun ji Wasila ibn al-Asqa ya ce inna min yumnil mar'ati tabkiruha bizakar, ta fara haifan ɗa namiji, bil unsa qabla zakari, ta haifi ɗaya mace kafin namiji. Da haka ki gode wa Allah akan abin da Allah miki. Abun mamaki, Allah da ya zo raba annabawa duk sai ya ba su wannan abubuwan gaba ɗaya da muka faɗa a cikin wannan aya ta cikin Suratul Shura. Yanzu Annabi Ludu, ai kun san Annabi Ludu ko? Duk ƴaƴansa gaba ɗaya mata ne. Ko har ya mutu ya bar duniya, Annabi Ludu bai taɓa haifan ɗa namiji ba. To me zaki damu da an baki yaya mata kawai? Annabi Ibrahim, ai kun san Annabi Ibrahim, gaba ɗaya ƴaƴansa maza ne, gaba ɗaya ƴaƴansa maza ne. Abun mamaki, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama sai ya bashi maza, sai ya bashi mata, dan a nuna miki duka Allah yana sanar da su. Duk annabawan Allah ba wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai masa arzikin wani abu a ciki ba. Abun mamaki, Annabi Yahaya shi kuma sai zama a kimi, shi kuma har ya mutu bai haihu ba. Kun ga wannan aya cikin Shura, Allah ya raba ta tsakanin annabawansa. Wani yaya mata zalla, Annabi Lutu. Wani yaya maza zalla, Annabi Ibrahim. Wani Allah ya bashi maza da mata, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wani kuma ya nema, ya nema, ya nema, Allah bai bashi ba har ya bar duniya, shine Annabi Yahya. To me zaki damu? Insha Allah zaki samu alheri. Abu na gaba, ‘ya'ya mata, ko in ce ‘ya'ya kwalliya ne, ado ne. Almalu wal banuna zinatul hayati dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban wa khairun amala. Samun ‘ya'ya mata kwalliya ne, ko in ce samun ‘ya'ya na haihuwa ado ne. Duk matar da Allah ya bata haihuwa, ki gode wa Allah. Ga wata ‘yar uwarki tana nema bata samu ba, amma kina cewa wai baki da kuɗin da zaki riƙe su, ba ku da kuɗin makaranta, ba ku da gidan da za ku ajiye su, ba ku da kaza. Albarka ne ‘ya'ya, kuma kwalliya ne samun ‘ya'ya. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min al-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'u al hayati ad-dunya wallahu 'indahu husnul ma'ab.
Duka Allah ya raba, ya sanya mana son 'ya'ya maza, son 'ya'ya mata, haka Allah ya kaddara. Da haka ashe samun 'ya'ya albarka ne, kuma samun 'ya'ya alheri ne. A wani gurin kuma Allah ya ce mana samun 'ya'ya fitina ne. Waye da yake zama fitina gare shi? Wanda bai kula da tarbiya ba. Duk uwar da ta yi naƙuda ta haifi 'ya'ya ba ta kula da tarbiyarsu ba, 'ya'yan sun zama miki fitina, 'ya'yan sun zama miki bala'i, 'ya'yan sun zama miki tashin hankali. Da ka ki mai da hankali aihuwar da kike yi, ki shirya akan tarbiyya. Innama amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Allah ya ce 'ya'yanku maza da matansu fitina ne a gare ku. Ku bi a hankali, ku kula da 'ya'yanku, ki kai 'ya'yanki makaranta, ki tura 'ya'yanki masallaci, ki sa 'ya'yanki su saurari wa'azi, shine za su zama alheri da albarka gare ki. In ba haka ba, 'ya'yan nan za su zama dalilin shiganki wuta ko dalilin shiganka wuta. Allah ya ambace su da matsayin fitina. Da haka ya kamata mu kiyaye kada 'ya'yanmu su zama fitina a gare mu. Me dalilin zaman su fitina? 'Ya'yanka suna iya hana ka bautan Allah. Mutum ya shagaltu da 'ya'ya su hana ki bin Allah. Ya ayyuhal ladina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah wa man yaf'al dhalika fa ulaika humul khasirun. Allah ce ya kun da ku imani, kada 'ya'yanku da dukiyarku su shagaltar da ku su hana ku yi wa Allah bauta da zikiri. Ashe 'ya'ya za su iya hana mutum ya bauta wa Allah. Ya ayyuhal ladina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Wasu daga cikin 'ya'yanku, ya ku masu imani, wasu daga cikin matanku, ya ku masu imani, maƙiya ne a gare ku. Ashe ɗanki zai zama maƙi a gare ki yayin da ya hana ki bauta Allah. Yayin da kina kallon ɗanki yana sabon Allah, ba za ki hana ba. Kana ganin matarka tana barna, ba za ka hana ba. Yanzu yau fitina da ke damunmu, iyaye mata ba sa son laifin 'ya'yansu. Ko a makaranta da ke sai ta yi fada, ko a anguwa an yi magana akan ɗanta sai ta yi fada. Yanzu akwai matar da ta zo ta same ni wata rana, ɗanta babban ɓarawo ne. Ta lulluɓe min laifinsa, malam ka taimaka min, ɗana yana gidan kurkuku, an ɗaure shi shekara nawa. Na ce me ya same shi? Ta ce wai sharri aka yi masa, wai an masa sharrin sata. Na ce a'a hajiya ki faɗi gaskiya. Sai da na tambaya aka ce tab, ai malam wannan matar ita ta ɗaure wa ɗanta yake sata a garin nan. Duk abin da ya sato sai ya kawo mata ta karɓa ta cinye, mai shegen kwaɗayi. Baki da kirki, halinki bai da kyau. Ɗanta yi shaye-shaye, idan an faɗa sai ta ce baba ba a son ka, baba kinka ake, baba hasada ake maka. Baba ina, baba yana shan ƙwaya. Wani irin ɗa ne kika haifa? Wani irin naƙuda kika yi? Daga cikin ku akwai wanda ba kwa son laifin ƴaƴanku. Akwai wanda ko babansu ya dake su wallahi sai ta fushi da shi. Kin makale yaro amma ba kya son laifin shi. Yaya ƴaƴanku za su gyaru? Masana suna cewa ki ƙi ɗanki duniya ta ƙaunace shi, ki so ɗanki duniya ta ƙi shi. Duk wacce ta nuna tana son ɗanta ko tana son ‘ya'yanta, ita kana ta ba, ita kana ta ba, ana tsare mata, ana yi kaza kaza sauransu. To lokacin ɗanki zai baƙin jini a cikin mutane, lokacin zai zama almajirin shaidan, lokacin zai zama fitina. Yanzu yau duk yaron da ya fita ya sata, wata uwa ce ta haife shi. Duk yaron da ya sace mutane ya kidnapping, wata uwa ce ta haife shi. Duk yarinyar da ta zama mai yawon tana bin maza a gari, wata uwa ce ta haife ta. Duk yarinyar da ta zama mai barna ta ƙi zaman aure, wata uwa ce ta haife ta. Me ya ƙoƙarin da kika yi wajen kulawa da yarki? Kun haifi 'ya'ya kun ƙyale su, duniya take kula da su. Ke me amfanin ki? Ba za ki kula da yarki ba. Me yasa ba za ki ja yarki kusa ba? Wata mata ba saboda rashin kulawa tana zaune da gidanta da 'ya'yanta a gida, amma wallahi za a zo a yi sallama da su a tafi a je a kwanta da yarinyar, a yi zina da ita, kuma ta dawo su kwana tare a gida. Haba da Allah, haba da Allah. Kin fi kulawa da kuɗinki akan yayanki. Akwai wulakancin da ya wuce mutum ya zo gidanki ya sallama ya ɗauki yarki budurwa ya je lalata da ita? Wallahi malam, kwanan da aka kamo ni kes, Wani saurayi yana zuwa hira da yarinya, ka san a cikin mota irin wannan tint glass yake zuwa, glass mai baki. Wallahi a ƙofar gidan ubanta yake kwantar da kujera ya sadu da ita. Kai, in taƙaice ma, akwai yarinyar ta gaya mun a ƙofar gidansu aka yi mata ciki saboda baki da kulawa. Sai ya zo kawai sai ya daga, ya kunna mota, ya kunna AC, ya tura ainihin kujera ya kwantar da ita. A ƙofar gidan ubanta yake saduwa da ita, ya gama barna da ita, ya ɗauki kuɗi ya bata. Gobe ta muku cefane. Kin ji kunya wallahi, shame on you. Ku kula, yanzu lokaci yayi da ya kamata ku kula da 'ya'yanku. Yanzu kin manta da wahalar naƙuda, kin manta da wahalar ɗaukan ciki, kin manta da yawon zuwa asibiti, kin manta da wulakancin da babanta ya maki, kin manta, kin manta, kin manta. Ki zo ki haifa, kawai wani makoci, wani yaro dan banza ya zo ya lalata miki yarki. Nawa zai bata? Me za ki samu? Kin hana yarki zuwa makarantar islamiyya, kin hana ta karatun addini, kin hana ta zuwa wajen wa'azi, baki damu ba. Waya ta lalata miki yarki. Waya, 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 waya shine kawai a gabanki. Dole ki samu damuwa, dole bakin ciki ya ishe ki. Inna min amwalikum wa auladikum, Allah ya ce ɓangaren dukiyarku da 'ya'yanku makiya ne a gare ku. Shi yasa duk annabawan Allah gaba ɗaya in sun zo roƙon Allah ɗa, ba haihuwa suke cewa a ba su haihuwa, haihuwa, haihuwa ba, a'a, suna roƙon Allah ya ba su ‘ya'ya salihai. Hajiya, in za ki addu'a Allah ya baki haihuwa, ki roƙi Allah ya baki ɗa salihi na ƙwarai. In ba ka ba za ki sha wahalar naƙuda, ki ta wahala, ɗan ya zo ya zama miki masifa. Wallahi akwai yaron da shine dalilin mutuwar uwarsa, da baƙin cikin shi ta mutu. Akwai yarinyar da ita ce dalilin halaka uwarta. Akwai yarinyar da ta kira ni a waya, ga ta ga uwarta suna zage-zage. Wallahi uwar tana cewa ke dai yar iska ce, ba ki da kirki. Yar tana cewa ba dai ni ba. Ke me yasa ke wa uwarki? Ta ce malam, cewa take na je ne zinan kawo mata kuɗi. Wannan ni aka yi wa fatawa. Yarinyar ta ce ga ta nan malam, zagi na take, mama na ne ta zage ni, ta ce na fita in je in nemo musu kuɗi in yi zina. Na ce karki mata da'a. Shi yasa malam, da yawa daga cikin mata halin su bai da kyau. I'm very sorry, ku yi haƙuri, kar ku ce na tara ku na gaya muku magana. Halin wasu a cikin ku bai da kyau. Abin da yake gabanta, in ta samu yarinya budurwa, kuɗi. In saurayi ya zo hira, nawa ya baki? Wata tana tambayan yarta, da me ya zo, da mota ko da mashin? Ta ce da keke. Ta ce wu keke, ni kan kira ba da talauci. Shi kuma ai yanzu da ka je hira gurin budurwa da keke, gwanda ka je da kafa. Keke ai ka kashe kanka ai. Duniya ne gaban iyaye yau, duniya, kwaɗayi, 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 kwaɗayi. Ku ba ku yadda ba sai kun ji daɗi. Kun manta akwai gidan jin daɗin a lahira, aljanna. Kun mai da 'ya'yanku su zama jari da su za ku tara kuɗi. In ɗan talaka ya zo, ku wulaƙanta shi, ku tozarta shi saboda bai da kuɗi. Ko da yana kwana yana sallah, ko da goshinsa ya yi baki saboda ibada, ba kuɗi, kama gabanka. Wa kuke harka da shi? Mai kuɗi, mai kuɗi, mai kuɗi, mai kuɗi. Kuɗi kuke so, ba tarbiyya kuke so ba. Kuɗi kuke so, ba mutunci kuke so ba. Ba wanda zai auri yarku ya riƙe muku da amana ko da kun mutu ba shi kuka damu ba. Shi yasa muke shan wahala a duniya wallahi. Allah gyara halinmu. Annabin Allah, Annabi Zakariya, ya daga hannu ya roƙi Allah cewa Allah ya bashi zuriya. Hunalika da'a Zakariya rabba. Qala rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Annabin Allah Zakariya ya zo zai addu'a cewa ya Allah ka bani zuri'a mai tsarki, zuri'a mai albarka. Ke ma in kina da ciki ko za ki ɗauki ciki, ki addu'a ki ce ya Allah Ka bani 'ya'ya masu albarka. والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. Bayan Allah na ƙwarai kullum in sun zo addu'a suna cewa ya Allah ka ba mu daga cikin matanmu da zuri'armu farin rai, ‘ya'yan da za su saka farin ciki, ba ɗan da zai saka baƙin ciki ba. Ka ba mu miji na ƙwarai da zai pleasing ɗin kai, kwantar maka da hankali, ba mijin da zai sa maka hawan jini ba. Ka ba mu matan da za su sa mana farin rai da kwanciyar hankali, ba matan da za su jefa mu cikin bala'i ba. Wata ta auri namiji amma ba ta jin daɗin aure. Wata ta zo tana mun fata ta ce, malam, ina jin duk wa'azin da kake, amma ni dai ni kam ban san daɗin aure ba. Me ya faru? Ta ce, malam, ai ba a cewa komai, mijina duk wata tsiya yana yi, ga 'ya'ya da muka tara, in tafi in bar gidan, wa zai riƙe min 'ya'ya? Ta ce ban san daɗin aure ba, ba shi da kirki, halinsa bayi da kyau, bayi da tarbiya, ina zaman haƙuri ne, zaman biyayya, ba zaman soyayya da jin daɗi ba. Yanzu abin da ke so ki jefa yarki kenan ta irin wannan auren? Yanzu ba za ki kula da addini ba ga wanda ya zo neman yarki? Yanzu ba za ki addu'a Allah gyara miki mai gidanki ba? Kina ganin mijinki yana neman mata, ba za ki yi mai magana ba? Kina ganin mijinki baya fita sallah, ba za ki masa magana ba? Kina ganin mijinki baya kula da tarbiyyar yaya, ba za ki mai magana ba? Wata ta ce, wallahi tallahi na sha kama mijina yana luwaɗi a gidana, yana kwanciya da namiji, amma ni zai ƙaurace min a shimfiɗa, sai mu yi wata 6 bai neme ni ba. Na ce baki da lafiya? Ta ce lafiyar ta kalau. Ku nawa ne matan sai ce? Ta ce ni kaɗai ce. Ta ce malam, neman maza yake. Yau daga cikin bala'i da masifa da Allah ya jarrabu wasu mata shine mazajensu suna neman maza. Duk wanda Allah ya jarrabe ta da miji mai neman maza, to bai da lokacin ki wallahi. Sun fi jin daɗin namiji akan mace. La ilaha illallah. Aiki ya same ki. Ashe akwai buƙatar ki addu'a, ɗanki ya zama salihi, mahaifiyarki ta wannan ubanta ya zama salihi, ki zauna da salihan bayi na ƙwarai. Me amfanin ɗa na ƙwarai salihi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi sahihi, riwayar Imam Muslim, idza mata Ibnu Adam inqata amalu illa min thalath. Idan ɗan adam ya mutu, zaki mutu, ni ma zan mutu, shi ma zai mutu, wancan ma zai mutu, kowa zai mutu. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Kowa sai ya ɗanɗani zafin mutuwa, kowa, ba wanda ba zai ɗanɗani zafin mutuwa ba. To amma idan Allah ya sa kika mutu, akwai abin da zai rinka binki da lada. Daga ciki sadaka jariya, ki bayar da sadaka mai gudana, ki gina masallaci hajiya, ki gina makaranta hajiya, ki ba da taimakon addini hajiya, ki sayi tabarma a kai masallaci hajiya, ki shuka bishiya hajiya, ki gina ɗan adam, ki biya wa maraya kuɗin makaranta hajiya. Duk ilimin da ya samu, abin da ya yi, wallahi za ki samu lada. Kina yin sadaka jariya guda nawa kike da shi yau a rayuwarki? Sadaka jariya aji nawa kika gina? Maraya nawa kika taimaka ya je makaranta? Tabarma nawa kika saya a masallaci? Masallaci nawa kika gina? Ko masallaci nawa kika sa mai gidanki ya gina? Haka kuke zaune kun miƙe kafa a duniya, kun ɗauka za ku tabbata ne? Kun ɗauka ku ne za ku naɗe tabarmar duniya? Sadaqatun jariya aw ilmun yuntafa'u bihi, ko ilimi da mutum zai bari ana amfani da shi. Kin je makaranta kin yi karatu, kin saurari wa'azi, kin gane Allah ya ce, annabi ya ce. Wa kika koya wa karatu? Ko yayanki ne, mutum nawa kika koya wa ilimi? Ko ba ilimi ba ne a gabanki? Neman kuɗi ne a gabanki? Neman duniya ne a gabanki? Ba kya sha'awar zuwa makaranta? Ba kya zuwa gaban malamai kina jin wa'azi? Wayanki kullum kiɗa, waƙa, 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 kiɗa, hajiya. Ba Qur'ani, Ba wa'azi, ba tsoratarwa, kin tara shaidanu a cikin wayanki, ba ilimi. Aw waladun salihun yad'u lahu, ko mutum ya bar walad salih. Kun ga sai annabi ya ce waladun salihun, da na ƙwarai, da salihi, da na kirki. Yanzu ba kya burin cikin 'ya'yanki ki samu salihai? Ba kya so Allah ya baki 'ya'yan arziki, 'ya'yan ƙwarai? Waladun salihun yad'u lahu, ɗa salihi shine zai miki addu'a bayan kin mutu. Wallahi duk yaron da kika bar shi ya zama lalatacce, ko kin mutu ba zai miki addu'a ba. Duk yaron da ya zama barawo a gaban ki ba zai miki addu'a ba. Duk yarinyar da ta zama mutumiyar banza ba za ta miki addu'a ba. Duk wanda ya zama mai ɗauke ɗauke ko mai shaye shaye ba zai miki addu'a ba, dan li'annahu laysa bi walad salih, saboda ba mutumin ƙwarai ba ne. Wallahi ya kamata idan Allah ya baku yaya, in kun mutu su taya ku addu'a, su taya ku roƙon Allah, su rinka cewa Allah ji kan mamana, Allah ji kan mahaifiyata. Amma wallahi in ɗanki bai zama na ƙwarai ba, za ki mutu a garin nan kuma wallahi sai ya manta da kabarin shekara guda ɗaya, sai ya manta ina aka binne maman shi. Kuma tun yanzu ku koya wa 'ya'yanku tausayin ku. Ɗanki ya tausaya miki, ɗanki ya ji kanki, ɗan ƴarki ta taimaka miki, ta tausaya miki. Amma ku haifi 'ya'ya sun yi aure sun manta da ku. Wata sai ta yi wata 6 ma yarta bata kira ta ba. Shikenan kin gama wahala, kin yi naƙuda, ta tafi, kin kai ta gidan wani miji, tana ta masa hidima, ta manta uwarta. Ciwon hawan jini ya dame ki, yarki ba san da ke ba. Ciwon kafa ya dame ki, yarki ba san da ke ba. Yarki ta auri ɗa miji mai kuɗi, ba ta taimakon ki. Tana nan tana taimakon ƙawaye, tana taimakon wasu, amma ke ta manta da ke. Li'anna laysat bi saliha, saboda ba ta ƙwarai bace. Wajibi ne ya ku iyayena mata ku sani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce akwai wasu abubuwa da ko da mutum ya mutu ladan sa yana gudana. Manzon Allah ya faɗa cewa inna ar-rajula la turfa darajatuhu fil jannati, ana ƙara wa mutum matsayi a gidan aljanna, upgrade, ana ɗaɗɗaga mutum yana gidan aljanna, sai Allah ce ku ƙara masa babban gida. Wata sai Allah ce ku daɗa ɗaga shi a cikin gidan aljanna, Allah sake ci. Sai mutum ya tambaya ce anna hada, daga ina? Ina cikin gidana ina jin daɗi, Allah ya ce a ƙara mun daraja da matsayi. Kun san me za a ce da shi? Sai Allah ya ce mala'iku ku ce da shi bistighfari waladika laka, saboda bayan ka mutu ɗanka a duniya yana neman maka gafara, yana maka addu'a. A a a a a a a ashe idan mutum ya mutu ya bar ɗani ƙwarai yana masa addu'a, Allah yana ƙara matsayinsa a gidan aljanna. To yaya zan yi in bar ɗana ya lalace? Yaya ba zan kula da yayana ba? Hadisi Imam Ahmad da Ibn Majah suka rawaito shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya gaya mana duk wanda ya yi wasu abubuwa guda bakwai to albishirinsa zai ci gaba da samun lada. Kamar wanda ya kafa harkar kasuwanci, yana gida ana tura mai kuɗi a cikin akawun ɗin shi. Ɗaya daga ciki wanda ya koyar da ilimi. In dai ka ba wa mutane ilimi har ka mutu ana ta kai maka lada kullum. Ki ƙoƙari dan ki zama malami wallahi, ki samu ya samu. Ko wanda ya toni rijiya ana ta shan ruwa, ko yi wa mutane famfo har ya mutu. Ko wanda ya gyara kogi ruwa yana bi yana kai wa mutane. Ko wanda ya dasa bishiyar dabino ko bishiya mai inuwa. Ko wanda ya gina masallaci au bana masjidan. Ko wanda ya sai Qur'ani ya bar shi ana karantawa, ko ya saya a masallaci ko ya raba mutane, aw warrasa mushafan. Ko wanda ya bar ɗa na ƙwarai, aw taraka waladan yastaghfiru lahu ba'da mautihi. Abubuwa ne guda bakwai da Ibn Majah ya rawaito da Ibn Khuzaima cewa suna da amfani ga mutum bayan ya mutu. To ku sani cewa magana kulawa da tarbiyyar 'ya'ya ba alfarmar ku nake nema ba, dole ne. Kada wata ta ce na zo na ina lallabar ta ne, wallahi dole sai ke. Dole ki. Kin san dole ki ciki sha ko? Kin san dole ki nemi lafiya ko? To wallahi dole sai kin yi wa ɗanki tarbiyya. Hajiya, ina jiye miki da na sani. Hajiya, in baki kula da yarki ba ko ɗanki ba, wallahi za ki kuka. Yau malayan fa'un nadamu, ranar da nadama ba ta da amfani. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, kina ciki? In kina cikin masu imani zo mu ji. Allah yana kira. In kuma ba kya ciki koma gefe. Ku Anfusakum wa ahlikum nara. Ku kiyaye kawukanku, ku kiyaye iyalinku daga wuta. Wa quduha an-nas wal hijara, wanda waɗannan rayukan naku da za a sa su a wuta, makamashin wutan shine mutane da duwatsu. Alaiha mala'ikatun ghilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. A wannan wuta akwai mala'iku manya-manya, masu kauri, masu tsanani, ba sa saba wa Allah abinda Allah ya umarce su, kuma suna aikata abinda Allah ya ce su. Allah ya ce: "Wa'mur ahlaka bis salati wastabir alaiha, la nas'aluka rizqan, nahnu narzuquk." Ka umarci iyalinka da yin sallah, ka umarce su da yin ibada, kuma ka yi haƙuri. Kin ji Allah ya ce ki umarci yarki ta rinka sallah. Kuna da 'yan mata suna yawo a gari. Yau in ka zo garin Duwala za ka ce kamar ba musulmi ba, ba matan musulmi ba. Ba hijabi, ba hijabi, ba lullube jiki. Yara sun dawo kamar 'ya'yan arna. Kun tasirantu da tarbiyyar da ba taku ba. Ku da Allah ya jarrabe ku, Allah ya ɗora ku akan kunya, akan kula, akan mutunci, amma zina ta yi yawa. Ina iyaye? Zina, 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 hatta kai ga yau yaro in ya zo yana neman yarinya a garin nan, yana jin tsoro, Allahu alam ko shi kaɗai ne mijinta ko su biyu ne. Bala'i ya zama bala'i. Yanzu ke za ki ji daɗi mijinki yana neman mata? Ke za ki ji daɗi? Daidai ne ki bar ‘yarki budurwa tana neman maza? Ina islamiyya? Ina makaranta? Ina Allah ya ce, ina annabi ya ce? Ina tarbiyyar da aka yi muku? Yanzu ba za ku sa wa 'ya'yanku hijabi ba, yanzu ba za ku koya 'ya'yanku kunya ba, yanzu haka za ku gama tarbiyyantar da 'ya'yanku wani zo lalata. Ai ta zina da yarki, ita ce yawo da maza a bakin titi, ita ce hawa motar ana rungumanta, idan an je gidan biki kamar ba musulmi ba. Aina islam fi buyutikum? Ina musulunci a cikin gidajenku? Ina shari'a? Ina tarbiyya? Yau yaya mutum zai samu mutumiyar kwarai? Yaya zai samu ya saliha? Baki san ba wannan yar take uwar wasu ne? Baki san ba nan da shekara 30 tana da jikoki? Baki san ba nan da shekara kaza ita ce uwar gwamna, ita ce uwar sarki, ita ce uwar malami, ita ce uwar kaza? Haba da Allah, wajibi ne ku kula da tarbiyyar 'ya'yanku. Abdullahi dan Umar yana cewa manzon Allah ya gaya musu hadisi: "Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati." Sai ka nemo lema, rana za ta bata mana wayoyi. Lema, lema. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowanne ɗaya daga cikin ku mai kiwo ne, kuma sai Allah ya tambaye shi akan kiwon da ya aka bashi. Wallahi, ‘ya'yan da kika haifa, Allah sai Allah ya tambaye ki. Za ki tsaya a gaban Allah, ‘yarki Binta, ‘yarki Maryam, ɗanki Sulaimanu, ɗanki Abdullahi, ɗanki Abubakar, ɗiyarki Maryam, ɗiyarki, wallahi sai Allah ya ce da ke me kika musu kafin ki mutu. Kin kula da addininsu, ko kin ce ta je ta nemo kuɗi kawai? Kin zaɓa mata miji, ko kin bata ta je ta zaɓa da kanta, ta ɗauko mutumin banza? Kin yi? Baki ba. Ashe ya kamata ki kula, ya kamata ki taka tsantsan, ya kamata ki kiyaye. Allah zai tambaye ku. ‘Yan uwana, akwai abubuwan da ya kamata mu kula da su wajen tarbiyyar yaya. Abu na farko, uwa da uba su gyara kansu. Uwa da uba su gyara kansu. Duk uwar da bata gyara kanta ba, duk uban da bai gyara kanshi ba, to wallahi da wahala yayan su gyaru. Shi yasa Allah ya ce: "Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum." Ku kiyaye kawukanku, ku kiyaye iyalinku.
Wayoyin sun fi buƙata kai, ka sa wayoyin sun fi buƙata. Ku kiyaye kawukanku, ku kiyaye iyalanku. Kun ga sai Allah ya ce ku fara kiyaye kawukanku. Ya za ki kiyaye kanki? Sai kin bi Allah. Kina so ɗanki ya bi Allah, ki bi Allah. Kina so ɗiyarki ta bi Allah, ki bi Allah. Amma iyaye sun lalace. Yau akwai matan auren da su kansu mazinata ne. Matan aure fa da mijinta, amma wallahi tana neman maza. Akwai matar da mijinta aiki yake tafiya wani gari, yana tafiya a gidan wani take kwana. Allah ya isa, kin ci amana, kin yi yaudara. Yanzu za ki zuwa ki je ki kwanta a shimfiɗa ɗaya da wani mijin da ba naki ba. Haba, ke yanzu ba ki kyamar ki ga mijinki yana zuwa yana lalata da wasu, amma ke ki kai kanki. Wani ya ce, malam, na kama matata tana night call da wani, video call da wani, na kama ta, ta yi wanka, ta fidda abin fitina, ta sa sleeping dress, kayan bacci, ta shafa hoda fuskanta, ta yi kaza, ta yi kaza, duka ta yi. Ta je falonta ta kwanta haka tana video call, tana ta dariya wani, amma mijinta ba ta masa dariya. Ya ce, malam, na juya da daddare na neme ta, na gaban ganta ma, na ɗauka tana ban ɗaki ta je kama ruwa ne, ashe wani mijinta je ta kama. Ya ce ta saki jiki tana harka sosai. Na tsaya na gani, ya ce in rufa ta da duka ne, in fasa wayan ne, in yi yaya ne. Na ce ka fara zuwa ka kai farmaki wa wanda yake kiranta da daddaren nan, sannan ka sa ta haɗa kayanta ta tafi gidansu, ka sallame ta tukunna, ta je ta share watanni a gida tana layin banɗaki da ƙannenta, tana bin layin ɗumame a gidansu, tana neman abin da za ta ci da daddare a gidansu ta rasa, da safe ta rasa abin karyawa. A lokacin za ta gane ita mata aure ne, tana cikin gata, ta yi wasa da gatanta. Wani ya kama matarsa, wani ya ɗauke ta a mota ya tafi da ita. Ina ya je da ke? Me kika je yi? Ba ki da kunya? Wani ya ce idan matata tana so ta bata min rai, a gabana sai ta ɗauki waya ta rinka danna tsofaffin samarinta da suka yi samartaka. Darling, how are you? Kana lafiya? Ya gajiya? Kina lafiya? Wallahi lafiya ta ga muna manage, muna yin maleji. A'udhu billahi minash shaitan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ya buga wa wata mata waya, matar aure, cikin dare fa, tana kwance da mijinta fa, tana chatting da wani fa. Yanzu wannan matar da bata gyaru ba, ya za a iya ta gyaru? Sai mutumin yake tambaya, ina mutumin yake? Ta ce dan iska yana nan yana bacci. Inna lillahi wa inna ilaihi. Mijin naki ne dan iska? Kin sa ina ya kama? Buɗe wayar ya gani suna chatting wani. Ya ce ɗauki hoton ki turo min kina kwance. Ta ɗauki hoton ta nuna mai komai. Ya ce, ta ce kai ma ina son ganka. Ya ɗauki hoto daga shi sai gajeren wando ya tura mata. Abinda kuke a gidajen ku kenan. Sai wanda Allah ya kuɓutar a cikin ku. Cin amanar aure, khiyanatun zawjiyya. Mijinki ya ɗauka shine kaɗai number one, ashe kina da sweetinki, sweetie, kina da darling ɗinki, kina da boyfriend ɗinki. Ashe akwai wani wanda yake ɗauke miki kewa ba mijinki ba. Ashe akwai wanda yake hira da shi a waya. Saboda zalunci, mijinki ya sai miki waya mai tsada, ki zo kina hira da wani a banza. Ba kya sake wa mijinki fuska. Ke ba a taɓa ganin haƙorinki ba a wajen mijinki. Kullum a turbine kamar fuskar saniya, a haka a kurkushe. Wani ya yi magana ya ce, ke kan hajiya ba kya dariya.
Haka Allah ya yi, za ka canja ni ne?
Ba kya dariya, wai haka Allah ya ce, wai za a canja ta. Ke ba ki san dariya mai gidanki ba.
Yace ba a samun fuskar ta samu, amma idan ta haɗu da mazan banza suna hira, malam, hashewa take. La hawla wala quwwata illa billah. Ku gyara gidanku, 'ya'yanku su gyaru. Ku bi mazajenku, 'ya'yanku su bi mazajensu. Duk wacce ta shuka tsiya wa mijinta, wallahi tallahi yarki sai ta yi a gidan mijin, ko kina kwance a kabari ko kina raye. والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء. Allah ya yi bayani cewa masu imani in sun yi aiki na ƙwarai, Allah yana sa zuri'a su ta bi su da aikin ƙwarai. Kina bin mijinki, insha Allah yarki za ta bi miji. Kina haƙuri a gidan miji, insha Allah yarki za ta yi haƙuri a gidan miji. Kina girmama miji, insha Allah yarki za ta girmama miji. Amma ba kya yi ha, shi yasa malamai suke cewa, malam, duk wanda ya zo neman aure ya bincika uwar yarinya ya take. Ke da ke nake, in ɗanki zai yi aure, kar ki damu da kyan yarinyar da zai aura, kar ki damu da kaza ɗin yarinyar ko ilimin ta ko waye, ki ce yaya uwar yarinyar take. Na rantse miki da Allah ɗaya, da yawan mata suna tasirantuwa da tarbiyyar da uwarsu ta yi musu. Duk matar da ta ga ɗanta ya je neman aure, ta ji labarin uwar amaryar suna doke-doke da uban yarinyar, ku ƙara gaba, lakum dinukum waliyadin, ki ce mun yi gaba, ba dai a nan gidan ba. Kuma ke ma ina gaya miki, matuƙar kina faɗa da mai gidanki, kina da yarinya budurwa a gaba, wallahi it will affect the future of your child ko children ko yarinyarki. Sai ya yi affected, sai ya taɓa mutuncin yarki, dan sai an je an faɗa an ce kai ubanta fa, wannan uwarta fa tana shaƙe wuyan ubanta ne. A'a, ba zan iya ba, ya yi gaba. Shi yasa ba a so kuna yin rikici a gaban yaya, ba a so kuna rikici da miji, makota suna gani, wallahi sai ya sa ba za a nemi aure a gidanku ba. Yau hauka nake zan je in auro yadda na san uwarta tana zagin uban, ni ma ta zo su zage ni? Hauka ne zan je in auro yadda na san uwarta bata damu da sallah ba, ni ma zo in kawo yarinya bata damu da sallah ba? Hauka yake shi namiji da zai je auro yadda uwarta kazama ce, shagiyar kazanta a wajen kumala, wata ɗakin ta ba zai shigo ba, yadda ka san daddawa da jaba aka binne a ɗakin kazanta. Wani ya ce, "Malam, ni fa zan rabu da matata." Na ce, "Me ya faru?" Ya ce, "Wallahi malam, tana da ladabi, tana da biyayya, ga sallah, ga karatun Qur'ani, ga kaza, ga kaza, ga kaza, amma matsalar ta kaza ma ce." Ya ce in ta fara tara tsummo kara a ɗakinta, sai dai ka ji kudaje suna yau ta. Na ce, "Ina ruwan kamfanin bola kenan?" Haba da Allah, ba a san mace da kazanta ba. Wata mamijinta ya taho ya matsu, gudawa ta koro shi daga kasuwa. "Hajiya, buɗe, buɗe, gafara." Sai ta ce, "Tsaya, tsaya, bari in gyara banɗakin." Ashe an je an zuba kaya, ba a yi fuloshi ba, ba a kora ba. Wai jira take yi, wai ya jira ta sai ta wanke banɗakin. Ke kina ina baki wanke banɗakin ki ba? Na gaji, na gaji, zai yi mata gudawa a bakin toilet. Ashe ba ta kulawa da banɗakin ta. In an je kicin ɗinki, tarkace kwano, an ci abinci ba a wanke ba, ga kudaje a can, ga manja, ga man gyaɗa a nan, ga daddawa, ga omo an haɗa guri guda, ga wane ne, ga wane ne, a uzu billahi, duk a tarkace a haɗe. Mijinki baya iya gayyatan baƙi su zo gidanki saboda ƙazantarki. Akwai fa mijin da ya zo yana magana da matarsa fa, suna hira ma, sai ce, "Eh, ina ji haka, kin ga haka nan," haka yake sa hannu saboda mai warin bakinta yana buga shi, "Eh, ina saurara, ina ji," yana haka saboda kar ta zubo masa bala'i. Haba.
Ba ma
Ba ma son ku zama ƙazamai. Ba ma kire, ba a suwaki, ba a goge baki. Gidanki ya kamata ya zama tas. To duk waɗannan suna daga cikin dalilan da suke kashe muku kasuwa a gidajen aurenku, kuma suke kashe wa 'ya'yanku kasuwa a gidajen aure. Ga rashin koya wa yara kula da miji ko kula da ainihin aure. Yarinyar ki bata iya dafa komi ba, komi bata iya dafawa ba. Kin batta sai dai ta je lakwal, ta je makarantar boko, ta je ikwal, ta je wace ce, duk abin da ke zuwa tana yi, amma bata iya shiga kicin ba.
Bata iya tuka tuwo ba, bata iya dafa miya ba, bata iya kaza ba. Nau'i nau'i na abinci, ana cin moriyar gidan aure, ana morewa miji in an iya abinci. Wallahi duk matar da ta iya girki, miji yana iya riƙe ta a gida saboda bala'in iya girkinta. Amma yau haka kuke ɗaukan 'ya'yanku 'yan mata, kun musu kwalliya, jikinsu ya cika, sun yi abin kyau, ga kyau yarinya kamar ita ta kanta, amma wallahi in ta shiga kicin ba ta iya komai, shirme. Wata ya je ya sayayya, ya kawo nama, ya kawo ganyayyaki, ya kawo kaza, ya kawo kaza. Yarinyar ta shiga kicin ɗin sai ta tagumi, ta ce yau ne na ɗaya su na shiga uku, ya zan yi da wannan abu? Uwarki ta kashe ki. Ba ta iya ba wallahi, saboda ai yar gata ne, ba a kawo ta kicin ai, sai dai karatun novels, sai soyayya, sai chatting da waya, amma ba ta shiga kicin yarki, ba ta iya komai ba. Ta zo ta ɗauko mijinta ya gayyato abokanai, ai yayi amarya, bari ya zo ya kawo abokanansa za a ci abinci. Ashe zai sha kunya a ranar. Ya kashe kuɗi ya kawo kayan kicin abincin nan. Da ta ɗauko naman tukunna malam, naman da za ta fara soya musu, sai ta yanka shi a haka, ta sa masa ruwa, daga ruwa take ɗiba tana sa shi a cikin mai da albasa. Eh, to ana koya mata ba, ita ta ɗauka soya nama ba a sulala shi ba sai an dafa ba, ita bata dafa ba, direct entry take kawai. Baki koya mata ba. Ka ce yarinya ta kasa yin abincin da za ta ɗauki hankalin mijinta da shi, babu. Kina gidanki hajiya, mai gidanki kullum yana bin hotel yana sayan abinci a waje, wallahi kin ji kunya. Wallahi in ni mace ne ba zan bar mijina yana sayan abinci a waje ba. Me abincin waje? Me kake so? Duk abin da ke so kawo kuɗi za a yi maka. Wata ta ce in kana so ka ga miyar ka ta yi kyau in gani a ƙasa, ba da kuɗi ka sha lagwada, riƙe kuɗinka ka ci miyar kuka. Shi yasa muka ce su taimaka muku su baku. Ki kula da wannan, yana daga cikin abubuwa masu muhimmanci. Sannan zaɓen uwa, duk wanda yake so gidansa ya kyau ya zaɓi uwa. In an samu uwa ta ƙware a gida, gida ya yi kyau wallahi. Shi yasa ku nan jari ne, ku mata alheri ne a gida. Duk mijin da ya kuskura bai zaɓi uwa ba, to bai zai samu gidan kirki ba. Duk wanda ya je noma bai samu gona mai kyau ba, inda zai shuka amfanin gona ya fito ya yi yabanya ya kyau ba, wallahi zai gama kashe kuɗinsa, daga baya zo ya girbi asara. Haka ne? To haka duk wacce ta bar ɗanta ko ta bar mai gidanta ya je auro matan banza, billahi azimu sai dai ku girbi banza. Ashe akwai buƙatar a yi riko da hannun mazaje su mai da hankali wajen zaɓen matar da za su aura. Yanzu an daina ɗaukan hankali wai da kyau, wallahi mai kyau ce, wallahi kaza ne, wannan ba a yi. Duk wata mace da kuka sani tana da abin da kowa ke da shi. Haka annabi ya gaya mana, fa inna fiha ma fiha, abin da ke cikin wannan shi ke jikin wannan. Ya danganta ga yadda ta gyara kanta, ya danganta ga yadda aka kula da ita. Amma duk namijin da Allah ya jarrabe shi da son mace mai kyau, shi sai mai kyau, to za ka je ka auro mai kyan da za ta gasa ka a gidanka. Maciji ma yana da kyau, maciji kyau, jikinsa laushi, sanyi, amma me a cikinsa? Guba. Sara in yi haka gab ya sare ka, wallahi akwai matar da ta fi maciji illa, in ta sare ka gab ta zubar da kai. Ta ka kai ki zubar kyalkyali, ya tarbiyyarta, ya addininta, ya kunyanta. Wataƙila tana da kyau, tana da masu binta da yawa. Ai ba kai kaɗai ka ga kyanta ba, wancan ya gani, wancan ya gani, wannan taimai da'a, wannan take taimai da'a. Malama, yanzu maza suna neman mata ko na aure ne hadda tsafi. Wallahi hadda tsafi suke yi su lalata mata. Da haka duk wanda ya ɗauki macen da ba ta da tarbiyya, to ya shirya akan 'ya'yan da za ta zuba masa a gidan shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya gaya mana a cikin hadisi, hatta haihuwa da rashin haihuwa a kulan za a yi aure. Tazawwajul waduda alwaluda, hadisin Imam Abu Dawud, fa inni mukathirun bikumul umama. In za ku auri mata, ku auri matar da suke son ku, akwai soyayya, shine alwud, alwadud, tana son ka. Ba matan yarinyar da zaka zo kana kiranta sai ka kira ta a waya sau 20, in ka ci sa ta ɗauka sau ɗaya. Ni wallahi kar ka dame ni, ayyuka sun min yawa. Ina ba ta damu da kai ba. Wani ya zo gida, ya zo hira, Ya fi awa 2 yana zama yana koran sauro pap, yarinya ta ki. Ƙannenta suna cewa wane ya ce kira na rabu da shi. Da yake maye ne cingan makale mata yana ta a ƙofar gida. Ya bar matarsa ta sunna a gida ya zo yana neman wata na wulaƙanta shi. Wallahi hajiya, in na gaya miki yanda 'yan mata suke jan maza a ƙasa, wallahi za ki bakin ciki. Ki ga mutum da kimarsa da darajarsa, amma ƙaramar yarinya tana jansa a ƙasa. Wani ya auro wata yarinya ya 17, 18, ana yayi amarya, yayi amarya, amma yana da uwar gidansa shekara ta 40 kaza. In ka ga yarinyar na malamin da take dila gidan nan, ba na ce ina son ganin ka ba, ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Yarinya karama sa'ar yarsa tana daka mai tsawa, ita take mulka gidan. Eh, in baka yi sharan masallaci ba, ai za ka yi na kasuwa ai. Eh, in baka kyautata uwar gidanka ba, matarka da take gida ba, ai ka je ka kyautata wata banza. Karamar yarinya ta zo tana sarrafa gidan, hatta kai ga uwar gida sai ta je ta nemi alfarma a wajen amarya. Akwai wanda duk tafiya zai ƙasar da zai je da amaryarsa yake tafiya. Yana zuwa zai ce kawo fasfot ɗinki. Uwar gida kuma tana nan tana ta amma tana jira, baya yi da ita. Zalunci na maza a cikin gidaje, rashin tsoron Allah na maza a cikin gidaje, rashin tausayi na maza a cikin gidaje, shi ya kashe mana gidajenmu. Ku auri matan da suke son ku. In mace tana son ka, za ta yi maka biyayya. Duk wanda ya je ya lallabo ya auro yarinya saboda kuɗinsa ta aure shi, ya auro yarinya saboda wani dalili ko ubanta yana son sa ita ba ta so, wallahi sai ya biya haraji, wallahi sai ya ɗanɗana kuɗa shi. Amma ka samu mai son ka, mai mutuwar son ka, yarinya tana ƙaunarka, in baka nan hankalinta a tashe, in ka dawo kullum tana jikinka, wannan ita ce mata abun zama. Amma mutum yanzu yana bin mace saboda wani abu take da shi ta wulaƙanta shi. Ina ba baki shawara ne, ko da mai gidanki zai ƙara aure, ki gaya masa wannan magana. In ba ka ba, wallahi zai je auro muku yar yarinya karama ta sai ta dila ku a gidan nan. Kuma na san kin san halin da ke ciki yanzu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi halin mutane akan aure. Tun kawal mar'atu li arba'in, ana auren mata saboda abubuwa guda huɗu. Wasu limaliha, in ya zo dubawa ya ga wace ce mai kuɗi, shi dan kuɗinta zai aure ta. Ha wali hasabiha, wani kuma yar dangi, yar suwa ne, yar suwa ne, shi ne ya dame shi. Wali jamaliha, annabi ya ce wani kuma yana auren mace saboda kyau, saboda kyau ɗinta, tunda tana da kyau bari ya aure ta. Wali diniha, wani ya zo addini yake dubawa. Sai annabi ya ce fazfar bi zati dini taribat yada, karibata da mai addini sai hannunka ya samu albarka, sai hannunka ya samu alheri. Qur'ani ya ce fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafiza Allah wallati takhafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'i wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu alayhinna sabila. Manzo Allah ya ba ku shawara ku auri mata masu addini, kar ku mai da hankali akan masu kyau kawai ba addini. Hadisi ya zo, Imamu Daraqutni ya rawaito, iyyakum wa khadra ad-diman. Qalu wa ma khadra ad-diman? Qala al-mar'atu al-hasna fi al-manbati as-suwa. Yace neman mace mai kyau, ga ta da kyau amma ta fito a gidan banza, ba tarbiyya amma akwai kyau, irin wannan mata ku yi nesa da su. Haka annabi ya faɗa sallallahu alaihi wa sallama, ya yaba mana masu addini. Don haka ku yi ƙoƙari ku kyautata mu'amalar ku, ku auri 'ya'yan ƙwarai. Kuma wannan yana daga cikin hakkin ɗanka a kanka, ka zaɓa masa uwar arziki. Hakkin ɗanki a kanki, ki zaɓa masa uba na ƙwarai. Kar ki je ki auro mijin banza, kina sha'awar mara addini. Duk wacce ta auri wanda baya da addini za ta yi bakin ciki, za ki kuka. Bayan ya tara miki 'ya'ya, ya tara miki gajiya. Bayan ya tara miki 'ya'ya, ya tara miki bakin ciki. Wallahi wata take cewa malam, in ya zo zagi, ya zage ni, ya zagi uwata, ya zagi ubana. In ya zo duka, akwai matar da ta ce mu wallahi malam ɗaure ne yake a gida yi ta duka ɗauri. Kin sai da ake san dukan jaki ko? Eh, ai kuda wajen kwaɗayi akan mutu ai.
Kuda in kin ga ya fada cikin mai ko ya fada cikin abinci, ba kwaɗayi ya kai shi ma. Ke ma shegen kwaɗayinki, baki kula da addini ba, kwaɗayinki ya kai ki. Shi yasa duk wacce ta je ta yi aure saboda neman duniya, wallahi azim sai kin zama baiwa a gidan nan. Ki aure mai yanci, ana son ki, eh, ana son ki. Ina son ka ne dan Allah, bana son ka dan dukiyarka. Wata tace ba ruwana da kuɗin ka, wallahi kuɗin ka naka ne, ni dai ina son samu mai addini wanda zai riƙe ni, ya mutunta min iyayena, ya darajta ni, ya kula da 'ya'yana, ya kula da tarbiyyana. Ba na son mai neman mata, ba na son mai neman maza, ba na son miji dan alfahari, ba na son mijin da zai nuna cewa shi kuɗin sa yasa na aure shi. Wallahi ba zan aure ka dan kuɗin ka ba. Irin waɗannan mata su ne matan da suke jin daɗin aure. Mijinki ya san dan Allah kike aure da shi, ba ki damu da kwaban shi ba. In zai bar miliyan 1000 ba za ki taɓa ba, ba ruwanki da kuɗin shi. Haka ake so. Da haka ku zaɓa wa 'ya'yanku iyaye na ƙwarai. Wani mutum ya zo gurin Umar ɗan Khattab yana kawo kuka dangane da ɗansa ya saba masa. Umar ne aka kawo mai ƙara, uba ne ya kawo ɗansa ƙara wajen Umar. Ya ce gashi ɗana yana mun ba daidai ba. Umar ya ce a je a kira yaron. Aka kawo yaron. Umar ya yi masa faɗa, Umar ya ja masa kunne. Sai ɗan sai ya ce wa Umar, alaysa lil waladi haqqun ala abihi? Ya Umar, shin ɗa kan ba shi da haƙƙi ne akan uban shi? Umar ya ce ƙwarai kuwa. Sai ɗan ya ce to fa ma huwa, mai haƙƙi na akan babana? Umar ya ce an yantaqi ummuhu wa yusina ismahu. Idan uban ya zo ya zaɓa masa uwa in zai aure ta, sannan kuma ya masa zaɓin suna, wa yu'allimahu alquran, idan ya haifi ɗa ya koya masa alqur'ani. Kin ji abin da Umar ya ce haƙƙin ɗa akan uban shi. Lalle ka zaɓa wa ɗanka uwa, ki zaɓa wa ɗiyarki uba, sannan kuma a zaɓa musu suna mai kyau in an yi haihuwa, sannan kuma a koya musu ƙur'ani. Ɗanki yana zuwa makarantar ƙur'ani? Ha? Ɗanki tana zuwa islamiyya? Ha? Kuna kora 'ya'yanku makarantar addini kamar yadda kuke kora su makarantar boko? Idan ba kya yi, to yau zuwan ki wa'azi ya gyara halinki. Wallahi gobe ki kai 'ya'yanki makarantar addini. In ba ka ba za ki kuka, za ki da na sani wallahi. Gidan TV na Hausa Bakwai sun yi alkawari duk karatukan nan da ake yi saboda kyautata mata za su sa shi live.
Direct ake yi.
Don haka yanzu haka duniya ta sani, matan gida da suke aure su sani, masu wayoyi, masu kwamfuta, masu wane ne za su iya tsinta mu akan a cikin iska muna ta yawo. Ku gyara gidajenku don gidajenku su yi albarka. Kuma wannan gidan TV na Hausa Bakwai ƙarƙashin jagorancin ɗan uwanmu, amininmu, ɗan uwa Abdullahi Sado, da wanda suke taimaka masa irin su ɗan uwa Barista da sauran 'yan uwa da suke taimakawa, duka muna musu addu'a Allah musu albarka. Ku ɗauki wannan saƙon ku kai gidajen mata. Alƙawari ne na gaya muku, ai gaskiya ne, tunda suna bin ku suna sauraron ku. In matan nan suka gyaru, mun samu gyara. Kin ji abin da Umar ya gaya wa yaro? To yanzu ke kina cikin wanda aka zaba. Kin ji abin da yaron nan ya ce? Ya ce fa inna abi lam yaf'al min zalika shay'an. Babana bai yi ko ɗaya a cikin wannan ba, ko ɗaya. Babana ko ɗaya bai yi ba. Bai zaba mun uwa ta ƙwarai ba, bai bani suna mai kyau ba, bai koya mun alƙur'ani ba. Akwai wani abun mamaki ya khalifat Rasulullah idan ban yi biyayya wa ubana ba? Yace fa amma ummi, yaron sai fara tonan asiri, yace uwata zinjiya ce, wani ba majusi yake lalata da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yace ya sa mun suna Ju'al, bai zaba mun suna ba. Walam yu'allimni min alkitabi harfan wahida, ko harafi ɗaya a cikin Qur'ani bai koya mun ba. Umar sai ya juya ya kalli uban.
Ajita tashku ilayya uquq ibnik? Kai yanzu kai kana da wannan halin, kana mun kukan cewa ɗanka baya binka. Wa qad aqaqtahu qabla an yu'iqqaka. Kai ka koya masa saba wa iyaye kafin shi zai saba maka. To kin ji Abul Aswad Du'ali ya ce qad ahsantu ilaykum sigharan wa kibaran wa qabla an tuladu. Ya tara 'ya'yansa ya ce, kai, na fa kyautata muku kun kuna ƙanana kafin a haife ku na kyautata muku, yake gaya wa 'ya'yan shi. Suka ce, yaya yaya ka kyautata mana kafin a haife mu? Yace ikhtartu lakum min al-ummahati, na zaba muku iyaye man la tusabbuna biha, ban zaba muku uwar da za a zage ku a kanta ba, uwar kirki na zaba muku, ban yi muku ba. Suka ce, baba, ka mana. Shi yasa wani yake cewa awwal ahsani ilaykum ihsani ilaykum takhayyuri limajidati al-a'raqi badi ifafuha ko afafuha. Abinda na faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda ne kuskure ko tuntuɓin harshe, Allah ya man afuwa. Ina roƙon Allah ya sa albarka wannan makaranta École Franco Arabe a wannan gari na Duwala a ƙasar Kamaru. Ina yin addu'a ga duk iyayenmu mata da suka halarci wannan taro, ga zafin rana, ga zafin gari, kuka yi haƙuri kuka ta jin abin da muke gaya muku. Fatan mu ku ɗauki wannan saƙo ku isar da shi cikin gidajenku, kuma Allah ya sa mu ga canji a cikin gidajenku. Wannan shine zama na farko da zamu yi da ku, akwai kuma zama na biyu da za a sanar da ku inda za mu sake haɗuwa insha Allah. Sheikh Imam Suleiman, zan miƙa abin magana zuwa gare ka. Na ga kana ta tara tambayoyi, sai ya haƙuri, in ba ko ya zo sai ya haƙuri ko yau za mu yi overtime mu amsa muku tambayoyinku, sai kuma mu tafi sai ya yi sallah insha Allah. Wa bi hadzal qadri kifaya. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.